Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci wasu daga cikin wasannin ƙasashe da aka murza, musamman manyan 'yan wasa da suka taka rawar gani a cikin waɗannan jerin wasanni. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Rwanda, wasa da ya gudana a birnin Kigali ta ƙasar Rwanda. Dole mu dubi wannan wasa saboda fa tabbas akwai bayanai kan wannan wasa, musamman baya da Austin Eguavoen wanda ya kasance mai horaswa na wucin gadi da aka wannan ƙungiya ce ya kammala aikinsa ya kuma ajiye wannan aiki ya ba da wuri. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Daga bisani dole mu dubi rawar da wato kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Harry Kane ya taka a karawar ƙungiyarsa a wasan gasar cin kofin Nations League ta nahiyar Turai. Za mu dubi wannan rawa da kaftin Kane ya taka ƙwarai da gaske, kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga jerin ƙungiyoyi daban-daban. A Arsenal, raunin ɗan wasa Martin Odegaard. A sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tashin tashina tsakanin Eghbali da wato Todd Boehly na ƙungiyar ta Chelsea baki ɗaya. Kuma dole mu tsunduma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda Victor Font ya yi bayanansa. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske da kuma bayanai da suke ci gaba da fitowa a daidai lokacin da ake shirin dawowa murza wasannin jerin ƙungiyoyi insha Allahu. Za mu dubi bayanai a sassanin Real Madrid nan ma, musamman kan raunukan 'yan wasa da kuma furcin tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Cristiano Ronaldo. A sassanin Manchester United akwai bayanai nan ma, musamman kan raunin ɗan wasa Rasmus Højlund da suke sa ran cewa zai dawo fagen daga shi ma bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe. A gefe guda muna ɗauke da bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United kan ci gaba da shirye-shirye da suke na tunkarar wasanni da ke tafi a gabansu bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe insha Allah. Kazalika za mu dangana Manchester City, raunukan 'yan wasa. Ryan Gravenberch a sansanin Liverpool yana ci gaba da taka rawar gani da kuma ƙasarsa ta Netherlands. A sansanin City, duk da cewar ƙasar Netherlands sai ta murza sa, tabbas akwai bayanai kan ɗan wasan ta na baya, wato ɗan wasa Nathan Ake, bayan raunin da ya samu a karawar ƙungiyar ta ƙasar wato Netherlands a wasanni ita ma a gasar ta cin kofin Nations League. Duka samu dubu waɗannan bayanai insha Allah. Har a sansanin PSG, yunkurin da mai horaswa Luis Enrique yake na ganin ya tallafa Usman Dembele ya ci gaba da zira ƙwallaye a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban bayan zare da ya taɓa a karawar ƙungiyar ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium a gasar ta cin kofin Nations League. Kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga wato Bazai BGG na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Yahaya kenan mutanen Zamfara. Ƙwarai da gaske muna godiya da rawar da ka taka, kuma tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Za a ci gaba da ka bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma mai ɗakin ka muna addu'a Allah ya sauke ta lafiya, duba da cewar ka tabbatar mun ana tsammanin nan ba da jima ba in Allah da za a samu labari mai daɗi a wannan ɓangare. Muna addu'an Allah ya sauke ta lafiya, kuma Allah ya bata ikon yin abin da ya dace a matakin da ya dace domin ganin cewar an samu abin da ake buƙata cikin kwanciyar hankali. Yaro kuma ko yarinya, Allah ya raya a daidai lokacin da ta samu isowa duniya. Muna mata maraba ko muna masa maraba. Duk abin da ya faru dai muna addu'a Allah ya sa wato uwar da kuma ɗan da za a haifa duka su kasance cikin ƙoshin lafiya. Har kai karan kanka ƙwarai da gaske da mu duka, dan ni ma yanzu ka ji murya na ya toshe, mura ne kama ni, billahi lazi. Abubuwan sai a hankali haka dai, amma za a ci gaba da buga. Ka san ni mura na idan ya zo muni yake, saboda gaskiya ni kaina na san ina sharholiya yanda na ga dama wani lokaci, amma duk da haka dai za a ci gaba da lallaba insha Allah. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, kuma dole mu mika saƙon godiya wato ta'aziyya ga mutanen Hadeji ƙwarai da gaske. Na ga ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Lizo mai Real Madrid, a ɓangaren comment yana tabbatar da cewa akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid, Mubarak wato Hassan na Hadeje, shi ma wanda Allah ya masa rasuwa. Mun adda Allah Mubarak rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce muku ba. Yau mutanen Maiduguri kuma muna muku addu'a Allah ya cire ku daga wannan ibtila'i, Allah ya kawo muku sauƙi daga kalubalen da kuke fuskanta a wannan mataki. Tabbas abubuwan sai a hankali, na ga ruwa ya ci wurare daban-daban a wannan gari na Maiduguri. To muna addu'a Allah ya fito da ku daga cikin wannan ƙalubale, Allah kuma ya kawo muku sauƙi a daidai wannan lokaci. Mu ajiye waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana cikin tattauna, amma a gida Najeriya za mu makale. Saboda me? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya ta taka rawar gani a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Rwanda, amma sai dai mun gagara cin ƙwallo. Inda muka samu damuwa kenan. Mun taka rawa kan dan a ce wai ƙungiya ta taka rawar gani malam. Mun buga ƙwallo, mun mamaye karawan, sai ka ce ba a Najeriya ake buga wasan. Ba birnin Kigali ta ƙasar Rwanda ba, ina ga maka. Mun mamaye wasa, mun haɗa damammaki, mun samu damammaki bila adadin, wanda a ƙarshe mun gagara taɓa zare kawai.
Mai horarsa Austin Eguavoen ya yi ƙoƙari wajen 'yan wasa da ya ƙara ɗiba suka tunkari wannan wasa, saboda baya so ya jirkita lissafinsa daga wasan farko ƙwarai da gaske. Kuma 'yan wasan duka sun samu damammaki. Boniface ɗin ne da ya fara, Ademola Lookman ɗin ne da ya fara, duka 'yan wasan daga har su Moses Simon da suka shigo daga baya cikin wannan kara, kowa ya samu damar da ya kamata a ce an dan ɗiga ɗaya haka ko biyu ko uku mu tsira da mutuncin mu kwashi maki uku a wannan wasa. Amma sai dai mun gagara amfani da waɗannan damammaki. Na gaya maka tun da daɗewa ni tun a mintin 45 na farko na haƙura. Lukman ma ya zura ƙwallo aka ce akwai satar gida. Akwai wani dama da Lukman ɗin ya samu wanda kafin ya ɗaga kai ya buga ƙwallon mai tsaron raga zo na ci kai anya za mu sha ƙwallo kuwa to amma dai abu mafi kyau shine tawagar ɗan wasan suna taka rawar gani da zammar cewa su ma suna buƙatar sakamako a irin waɗannan wasanni dan sun san babu yanda za a yi a shekara guda mu rasa tikitin gasar kofin duniya, mu rasa tikitin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka. Sun fito da wani sabon wato ƙwarin gwiwa da suke taka wasa da shi a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun taka rawar da zai kai su ga matakin cimma abin da suke buƙata na samun wannan tikiti da dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2025. Gaskiya na shekara ta gasar cin kofin nahiyar Afirka kai afuwa. Gaskiya tawagar Najeriya yanzu ta dan nuna ta ɗauki siti, abubuwan suna tafiya. Osimhen ma ya shigo shi ma ya samu nasa damammakin ya gagara amfani da su, kuma babu yadda za a yi ƙungiya ta yi barin damammaki irin haka kuma ta tsammanin cewa a ƙarshe za ta tsira da wani abu dama. Ai magana ya riga da ya ƙare a tintini. Na ga maka tun da daga damammakin da muke asara na sallamar na ce dai kawai shikenan. Eh kawai dai sai dai mu ga in mun ci ƙwallo to fa lillahi alhamdu, in kuma mu ci ba dama ban yi tsammanin cewa za mu ci ba, saboda da alama ba ranan mu ba ne ƙwarai da gaske idan aka zo ga matakin wannan maganar zira kwallayen a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Rwanda. Amma sun gane ruwa ba sa'an kwando ba ne ai, dan wannan karan kan mun nika su kuma mun casa su, saboda ba Finidi George, Austin Eguavoen ne. Eguavoen kuma yanzu ya tabbatar da cewa ya kammala aji aikinsa a matsayin wannan mai horoswa da aka bashi, saboda ya bayyana cewa aikin da aka bashi na wasanni biyu ne kacal. Yawa ya riga ya kammala wannan aiki, to ya riga ka abin da ake buƙata sakamako a wasannin guda biyu, maki 4, wanda Super Eagles ta kasance a saman wannan rukuni nata a daidai wannan lokaci bayan wannan wasa da suka fafata. Ya ce to shikenan, shi ya kammala nasa kuma ya ajiye ya ƙara gaba. Amma matsalar shine ban san menene Alhaji Ibrahim Gusau yake jira har yanzu da Super Eagles ba ta da mai horaswa ba. Kwan gaba kwan baya, a ji a da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An yi maganar Eric Chelle, an yi maganar Herve Renard, wanda Herve Renard miliyan 300 yake so a dinga bashi duk wata ba. Tinubu ma nawa ake bashi da za a baka miliyan 300 kaɗai? Yanzu mun fi buƙatar kuɗin ma shigo da su Najeriya akan a tattara kuɗin a ba wani mai horaswa. Masu horaswar mu na cikin gida kuma mu kanmu mun san cewa gaskiya ƙwarewarsu bai kai a ce an ba su ƙungiya irin Super Eagles ta Najeriya suna horaswa ba. Mafita kawai shine Alhaji Ibrahim Gusau abin da ya dace. Bruno Labbadia sai da ya zo Najeriya akan yarjejeniyar harajinsa kwantiragi ya warware. Mr. Melvin Amaju Pinnick ina gana faɗa shi ma duk da cewar ya shuka tsiyarsa, amma abubuwa ba su muni haka ƙarƙashin jagorancinsa ba gaskiya. A samo mai horaswa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya Alhaji Ibrahim Gusau shine buƙatar ba a wannan mataki. Kai namu ne ba ma so muna sukan namu. Yawa kawai abin da ya dace shine damu mu a halin yanzu. Makusanta da shi wanda suke kusa da shi dole ku gaya masa. Ai abin da ya dace mu samu mai horaswa kafin watan Oktoba lokacin da Super Eagles za ta damar zuwa wasanni. Amma fa dole mu jinjina Lukman. Lukman ya kasance yanzu kamar ɗan wasa ne wanda an ba da kamar wani kyauta ne na su na musamman da Super Eagles ta samu. Dan Ademola Lookman yana buga ƙwallo na ƙwarai in ga maka a halin yanzu. Sai ka rantse ka ce shine ma aka haifa a Najeriya, shine wanda yake da iyalai da ƴan uwa da abokan arziki a Najeriya, yana tsoron kada a zage su bayan wasanni. Ni ƙwallon da yake buga a Najeriya na buga Atalanta ba kuwa. Dan wallahi ko da yaushe in ya samu kansa a filin wasa Lukman yana taka rawar gani. Kai mu ajiye bayanai dangane da Super Eagles ta Najeriya a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Captain Kane yana bala'i. Captain Kane ya ci gaba da zura ƙwallaye ƙwarai da gaske a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban, saboda fa tabbas dan wasa ne shi wanda a halin yanzu ya zura ƙwallaye 67 a wasanni guda 100 da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Idan ka dubi jadawalin lissafin da yake fitowa yanzu haka shine dan wasan da ya fi kowane dan wasa a tarihin ƙasar Ingila zura ƙwallo a filin wasa na Wembley, shine ya fi zura ƙwallaye a wato matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Captain Kane ya kasance dan wasan da a tarihin ƙasar Ingila babu dan wasan da a shekara guda ya kai shi zura ƙwallaye wannan ƙungiya. Ya fi kowa zura ƙwallaye a bugun da kai sai mai tsaron gida, ya fi kowa zura ƙwallaye A manyan gasanni wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ya lashe takalmin zinari a gasar cin kofin duniya, ya lashe takalmin zinari a gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai, wanda idan ka haɗa jimilla za ka tabbatar da cewa Harry Kane ɗan wasa ne mai nagarta, masanin raga ne na ƙware, kuma ɗan wasa ne wanda ba a isa a ɗora alaman tambaya ko shakka dangane da rawar da yake taka a duniyar ƙwallon ƙafa ba ƙwarai da gaske. Dan shi gwani ne idan aka zo ga maganar taɓa zare. Ka ƙwallayen da ya ci ne, ko da yake ƙwallayen ma ba shi kaɗai taka rawa ba, musamman wannan ƙwallo da ya zira ta na biyun da Trent Alexander-Arnold ya sallame shi. Kai mala, Trent ya iya ne kawai shi shine abin da zan gaya ma kai tsaye dangane da Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta Liverpool. Kaga takardar sallama, zaka ɗauka wani abu ne irin mai sauƙi ƙwallon da ya bayar din, amma an ga kalli kafansa kaga yadda ya lankwasa kafan yadda ki ƙwallon. In an baka ƙwallo aka ce kai kai irin ta, kar ta yi yawa kuma ta je saƙon ya isa wajen wanda ake so saƙon ya kai, nan ne zaka gane abun ba ƙaramin abu ba ne. Trent duniya ne ina ga maka idan aka zo ga maganar dukan ƙwallon baya shi a duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu, amma akwai shi to sai dai su zo kan kan kan, amma Trent jan wuya ne ina ga maka. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, ba za mu dangana sansanin Liverpool ba tukunna, duk da na ga Ryan Gravenberch shi ma kai kaga takardar sallaman da ya bayar ne tabbi a wasansu da suka buga su ma a gasar cikin kofin Nations League. Malam, wannan karar ya nuna maka cewa yana atisaye tare da Trent kenan. Gravenberch na ga har Van der Vaart ba na manta rabon da gaishe ya yaba wani saboda rawar da ya taka, shi kullun zagi yake. In dai kaga Van der Vaart yana magana to zagin mutane ke, amma na ga ya bara Gravenberch yake mintuna 60 da ya buga a wannan wasa da suka fafata, tabbas ya cancanci wani musamman a karawar ƙungiyar ta ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Jamus, wasan da suka fafata a wannan gasa na cin kofin Nations League. Idan ka dubi lissafin yadda yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wane ne Martin Zubimendi? Duk da mun ga bayanai da suke nuna cewa Liverpool za ta koma neman Zubimendi a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025, kafin nan Gravenberch ya ci wurin ai. Sai dai yanzu ya taya shi kawai yana zama a benci lokacin da yake son hutu, sai shi kuma Zubimendi ya shiga ya buga, Gravenberch ya kwanta ya huta. Billahi lazi, amma yanzu menene Gravenberch, menene ba Zubimendi zai nuna Gravenberch? Duk da 'yan ƙasar Sifaniya mayu ne, musamman 'yan tsakiya kasu Rodri su Busquets da sun riga sun wuce duk inda kowa ke tsammani, amma Gravenberch shi ma a matakin sa yana taka rawa halin yanzu. Shine kawai abin da zan gaya maka. A sassanin Liverpool din ma na ga Alexis McAllister dan maye ne shi, sai da ya buga wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina kuma aka doke su a ƙarshe. Ba shi kenan ba, ƙarshen tsiyan kenan ya buga. Yanzu shi kenan zai ɗauki jakar sai dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ai. Magana ya riga da ya ƙare, tun da gashi duka jerin ɗan wasan suna kan hanyar su na da a halin yanzu, kuma tuni ya tabbata cewa Curtis Jones ya dawo, kuma wannan dawon nasa ya tabbatar da cewa yanzu haka Arne Slot yana da cikakkiyar tawaga a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da zai fito ya tabbatar da cewa zai zaɓi kowane ɗan wasa da yake buƙata daga cikin su domin su taka rawa. Curtis Jones dai ya fi sahun jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool da suke da cikakken lafiya, inda Darwin Núñez tare da Joe Gomez su ma tuni suka da sansanin ƙungiyar ta Liverpool kuma suka kama aiki shirin tunkarar wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Liverpool, musamman gasar cin kofin zakaru da ma sauran gasanni wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda da yiwuwar za su iya kasancewa tare da Liverpool a fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier idan har muka yi la'akari da abin da muka gani a farkon wannan kakar. Mudassir Muktar ya kasance yana ta korafi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ɗan wasan tsakiya yanzu gashi Merino baya nan, ga kuma ɗan wasa Martin Odegaard ya samu rauni, ga Declan Rice yana fama da jankati. Thomas Partey kaɗai yanzu haka aka bari a tsakiyar fili. Bayan shi sai kuma suwa, sai a dubi benci a gasuwa za a ɗauko su. Ethan Nwaneri, wasan hamayya na birnin London, ya ce babu lissafi a lamarin Arsenal lokacin da ta sallamar da 'yan wasan tsakiyar nan, kuma ya san in an samu rauni a nan lissafi zai kwaɓe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To, mu dangana sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Ɗan wasa Martin Odegaard da ƙarafuna ya ɗauka kansa, yawa shi da kansa ƙarafuna ya riƙe yana tafiya ya shiga jirgi, aka dangana da shi birnin London domin likitoci su dubi lafiyar ɗan wasan, duba da cewa ya samu mummunan rauni, kamar yadda shi ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway ɗin ya tabbatar dangane da Martin Odegaard. Odegaard a halin yanzu bayanai sun nuna cewa Wannan rauni nasa zai iya yin jinyan na wata guda, makonni 4 ake magana zai kwashe yana jinya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin kafan ta burbure. Duk da mun ga bayanai da suka fito daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Belgium da yake nuna cewa ɗan wasan zai iya yiwuwa idan Allah ya taimake shi raunin ba zai muni ba, saboda wasu suna iya kasancewa su tsinci kansu da irin wannan rauni, amma idan har abin da ake tunanin cewar ya samu raunin a cikin kafarsa bai samu ba, in ya ci sa'a kenan ba zai wannan jinya da tsawon lokaci da ake tsammani ba. Sun bincika raunin, ya faɗa a ɗakin canja kaya, sun gane cewa akwai damuwa, amma binciken Arsenal shine abin da ake jira a halin yanzu. Duk da mai horaswan ya tabbatar da cewa Arteta zai kira shi kuma zai yi ba masa dangane da yadda ya amfani da Martin Odegaard a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Norway. Kamar da neman magana yake, billahi lazi neman magana ne zai jina maka bayan ɗan wasan nasa guda ɗaya tilo wanda ya kasance gwal yana ji da shi a tsakiyar filin, zaka ce ya samu rauni kuma ka zo kana wani magana ka tab. Rikici yana gaban Arsenal fa, maganar gaskiya. Dan na ga maka da Odegaard, musamman ma shi Odegaard ya kasance shine kashin bayan Arsenal idan ka dubi bayanin da yake fitowa dangane da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, saboda shine dan wasa na biyu idan ba kuskure da nake yi ba da Mikel Arteta ya saya, saboda ya kasance dan wasan da ya bi irin salon da mai horoswa Mikel Arteta yake son amfani da shi Arsenal, kuma ya kasance shine kashin bayan ƙungiyar idan aka zo ga maganar hada damammaki, riƙe ƙwallo a tsakiyar fili, a dan taba ta ɗaya biyu uku a tsakiyar fili, duka ya kasance yana taka rawa wajen ba da irin wannan wa Arsenal. To waye zaka gani a cikin toganin suka ce zai kawo? Akwai misalin da Mudassir Muktar bayar ce da yanzu Arsenal tana dan wasan gaba mai nagarta da Kai Havertz zai da tsakiyar fili ya gwada takarwa a wannan gurbi. Kamar ta Odegaard jan wuya ne, yanzu za ku gane muhimmancin sa. Babu shi, babu Declan Rice, ba Mikel Merino, kuma sauran su Emil Smith Rowe sun tafi, su Fabio Vieira, duk ba kowa. A saka mana Ethan Nwaneri da Jorginho kawai da Thomas Partey, mu ga yadda abin zai kasance a wannan wasan hamayya na birnin London, wanda ya tabbata cewa Arsenal baƙin riga za su sanya, saboda mahukunta sun jaddada cewa wannan jan riga da Arsenal take sa akwai fari da yawa a jikinta, wanda ya zo kusan ɗaya ne da rigan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ita ma take fama da shi. To don haka bakin riga ne wannan kalan a filin wasa na ƙungiyar ta Tottenham, wasan da za su fafata a ranar Lahadi mai zuwa. Mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi sako a daidai wannan lokaci, kafin kuma daga bisani sai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman a sansanin ƙungiyar ta Arsenal, saboda akwai furcin da mahukunta suka bayar dangane da ɗan wasa Declan Rice. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga.
Ta bi yamma, ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah.
Tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda akwai kalaman da mahukunta suka fidda, akwai wani wato kwamiti da hukumar gasar ajin Premier take shi wanda suke zama suke duba irin hukunce-hukunce da alƙalan wasa suke yankewa a wasanni da ƙungiyoyi suke fafata daban-daban. To wannan kwamiti ya kasance kwamitin da sun yi zama sun yi duba na tsanaki dangane da jan katin da aka ba Declan Rice, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, wasan ƙarshe da suka fafata kafin wasannin ƙasashe, wanda an tafka muhawara sosai dangane da wannan jan kati da aka ba ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ta Arsenal. To waɗannan mutane an bayyana cewar su karan kansu sun amince da hukuncin da wannan alƙalin wasa yake, saboda sun gane cewar alƙalin wasan ya fi Declan Rice gaskiya, saboda bayanin da suka fitar ya tabbatar da cewar ɗan wasa Declan Rice, mahukuntan sun sani cewa Declan Rice yana sane da wannan abu da ya aikata, tabbas abu ne wanda bai dace ba, kuma ya taɓa ƙwallon kaɗan ne da zammar cewar ya san abin da yake ƙoƙarin yi, saboda wannan doka fitacciyar doka ne wanda an santa a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda kuma wato alƙalin wasa ba shi da wani abu da ya isa illa iyaka ba da wannan katin gargaɗi wanda ya tabbatar da cewar an sallami Declan Rice a wannan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Sun kulle yarjejeniya ne a tsakaninsu saboda sun amince cewa ɗan wasan ya san mai aikata gabaki ɗaya, kuma yayi wannan abu da gangan ne wanda ya katse ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da take ƙoƙarin fara wasa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kaga lokacin da na zo nan ina ta hayaniya na ni kaɗai, wasu musamman a shafin TikTok ba su yadda da bayanin da na kana cewar Declan Rice wannan katin jan kati da aka bashi da katin gargaɗin shine abin da ya dace ba, saboda suna gani na kullum a banza. Kuna gani na da bakin fata saboda kun ga ɗan Najeriya ne ni, ba a gani na a kwalba. Na san me nake yi, abin da yake cikin kaina duk ina bin dokoki na karanta, ba wai kara zube kawai nake zuwa in faɗi san raina ko kuma ra'ayin da na ga daman faɗa ba. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman a sansanin PSG, wanda ɗan wasa Usman Dembele na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewa akwai matakin da mai horaswa Luis Enrique ya sanya shi idan aka zo ga maganar zira ƙwallaye, dan ya gaya masa yana buƙatar ƙwallaye 15 ne daga wannan ɗan wasa a wannan kakar, saboda irin salon amfani da na wasa da suke amfani da shi a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG, kamar da bayanan suka nuna. To Usman Dembele an bayyana cewa shi kansa yanzu yana aiki tukuru domin ganin cewa ya inganta wannan ɓangaren nasa na wasa, maganar zira kwallaye. Ya ƙware wajen asarar damammaki, sai idan ya ga Barcelona yake dagewa sai ya zira kwallaye. Wanda kuma za su haɗu da Barcelona a gasar zakaru ko wannan kakar kasan wasannin gasar zakaru ne ba ta yawa. Baka san ma wane ne zai haɗu da wane ne ba, sai dai idan wasannin su so. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki sansanin PSG, mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, yayin da daga nan kwa za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske, musamman sansanin Manchester United da Real Madrid, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea insha Allah. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya. Mu tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, musamman saboda muhawarar da ake tafka tsakanin wato Eghbali, Feliciano da kuma shi ma karan kansa Todd Boehly a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewa kamfanin Clearlake, wanda ya kasance Todd Boehly baya cikin waɗannan mutane, Feliciano tare da Eghbali su ne suke da mallakin wannan kamfani a halin yanzu, sun riga sun jaddada cewa babu wani abu da zai sanya su cefanar da hannun jarinsu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sai dai idan an musu tayin fam biliyan 2.5, wanda idan an musu wannan tayi ne ma za su saurara su gani shin za su iya amincewa da wannan tayi ne ko a'a za su zauna ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda a halin yanzu suke ƙara jaddadawa kullum cewa ba su da aniyar cefanar da hannun jarin da suke da shi a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Todd Boehly kuma an bayyana cewa a halin yanzu baya tunanin ɗaukan wani gasa da wani yawa domin ganin cewa ya yi fafutukar neman mallakin ƙungiyar ta Chelsea gabaki ɗaya. Shi dai abin da ya sani kawai shine zai aiki tukuru domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda su Clearlake suna ganin cewa rawar da Todd Boehly ya taka a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata rawa ne wanda bai gamsar da su ba. Yawwa, kuma suna ganin cewa shi Todd Boehly a halin yanzu, saboda a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata Todd Boehly ne ya tafiyar da komi da komi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Musamman kasuwar musanyar 'yan wasan wanda ya saka hannu maganin cefanar da 'yan wasa daban-daban an sallamar da su daga cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea. Kuma su Clearlake su ne suka kasance mutanen da suka shirya salon wasa da ƙungiyar take amfani da shi, wani salo da ya shafi maganin gina ƙungiya gabaki ɗaya da komi da komi. Kazalika har 'yan wasan da aka cefano musamman ɓangaren cefane su ne suka taka wannan rawa, su suka kame horaswa Enzo Maresca. Saboda Todd Boehly an bayyana cewa mutum ne wanda ya kasance ya so Pochettino ya zauna, amma Eghbali tare da Feliciano su suka dage saboda sun fi shi ƙarfi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Magana ta gaskiya kashi 38 suke da shi, suna da kashi 62. Kaga ai sun fi shi, haƙuri kawai zai yi a daidai wannan lokaci. To bayanan da sun nuna cewar a halin yanzu Todd Boehly a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata ya bai kyauta musu ba saboda ruwan da ya taka. Kuma shi mutum ne wanda ya kasance yana so ya cefano matasan 'yan wasa domin ya gina ƙungiya, amma damuwansa shine ba wai wannan cefane kawai ba, a'a yana so ya ka 'yan wasan da idan suka shiga sansanin Chelsea matasa ne amma za su taka rawa domin ganin cewar an ci riba sun kuma lashe manya-manyan kofuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Todd Boehly shi mutum ne wanda yake so ya rage yawan 'yan wasa da suke Chelsea gabaki ɗaya ba fa. So yake ya rage su saboda yana ganin 'yan wasan sun yawa, kuma yana so ya bada dama wa 'yan wasa wanda suka kasance sun fito daga cikin karamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda akwai muhawarar da ake tafka a halin yanzu na cewa wai da menene Tosin Adarabioyo ya fi ɗan wasa Trevor Chalobah da ƙungiyar ta Chelsea ta tilasta a fitar da shi daga cikin togar ƙungiyar a halin yanzu. Ana nan ana tafka wannan muhawarar, kuma ana ta bada misalin cewa a ƙarshen kakan da ta gabata Trevor Chalobah ya dage ya yi ƙoƙarinsa sosai domin ganin cewa ya samu riga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya kuma tallafa ƙungiyar ta yi fafutuka ƙarshen wannan kakan wasa har ta tsire da mutuncinta a daidai wannan lokaci.
Todd Boehly an bayyana cewa yana da nasa alamomin tambayar dangane da ilimin ƙwallo da Eghbali yake da shi ne ma fa a halin yanzu. Dan ba zan manta ba, lokacin da Todd Boehly tare da mutanensa suka zo sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, akwai muhawarar da aka yi tafka na cewa an ba Thomas Tuchel wasu tsare-tsare akan takarda na jirin 'yan wasa mutum 12 da zai amfani da su a filin wasa. Ana amfani da 11 fa, shi 12 aka ba shi. Sun yi amfani da salon huɗu a baya, huɗu a tsakiya, uku kuma a gaba. A ina ke irin wannan ƙwallon? Ba fa ƙwallon kwando ba ne. Duk da cewar kowane ɓangare daga cikinsu sun ta waɗannan bayanai. Yau Todd Boehly ya ce ƙarya ne, su ma Eghbali da shi da Feliciano sun ce ƙarya ne. To amma dai ni da abin da nake ƙara faɗa harkar ƙwallon kafa shine kullum bayan da za ka samu yaƙi da bauta. Wannan bayanan duk da suke fito, akwai inda wani abu makamancin haka ya faru, ko an ki ko an so, wai suna cewa kuskure ne kawai irin na mutane. In ka san ƙwallo ba za ka yi lissafin mutum 11 ba. Maganar gaskiya kuma a ce kai mahukunci ne kana tattauna da mai horaswa dangane da mutane 12 a filin wasa, kana shan menene? Maganar gaskiya dai. To bari dai mu ci gaba da zuba ido kan lamarin Todd Boehly tare da Eghbali a daidai wannan lokaci, wanda a halin yanzu an bayyana cewa a daidai wannan gabar Eghbali da shi da kamfaninsa na Clearlake su kuma suna ganin cewa ilimin kasuwanci da shi Todd Boehly ke da shi ne ya kasa. Shi yasa ya sa hannu ba wa Sterling ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta Chelsea kai a ƙarshen kasuwar musanyar ɗan wasan da ta gabata ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal, saboda suna ganin ilimin sa yayi kaɗan, kuma shi Todd Boehly shine mutumin da yayi aiki a kasuwar da ta gabata, kuma suna ganin cewa ya bar ƙungiyar ta Chelsea da wasu kurakurai. Yawa ya bar ƙungiyar ta Chelsea da wasu matsaloli wanda bai kammala shakansu ba a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Ku dai kuka ji gurin yanzu ka shine kawai abin da zan ga muku. Abin nasu ya fara bani haushi. In kuna ji da ƙarfi ne a fito a yi dambe mana kawai shikenan. Wani ta hidima kawai, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, rahotanni suna ta na gaya maka sai an da daga wannan hutun wasannin ƙasashen a doki Chelsea ka gani. Maganar da za a yi ta yi kenan, gabas da yamma, kudu da arewa, kowa zai ta hayaniya. Ai Clearlake ne da shi da Todd Boehly suke ta wannan hayaniya, kamfani abu kaza, ai dama Todd Boehly ne ya aiki a kasuwar da ta gabata, shi yasa Chelsea ta gagara yin abu kaza, ta gagara yin abu kaza. A ai dama da Eghbali ne ya riƙe ta, haka dai za ka yi ta jin bayani. Yawa Allah kai mu lokacin za ku je da gaya muku. Mu ajiye bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da damuwarsu ƙwarai da gaske a halin yanzu kafin mu dangana ƙasar Spaniya, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yawa a sassanin Manchester United, kuna jin hanci na a toshe. A sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai a halin yanzu sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗan wasan ta daga Rasmus Højlund kamar ya samu wani koma baya ne a yunkurin da yake na murmurewa ya da fagen daga ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma wasu bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa United ta yi haka ne saboda ta kwantar da hankalin magoya baya kuma ta rage tsammanin da suke da shi na cewa Rasmus Højlund zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton a ƙarshen wannan mako mai zuwa. Suna da gaskiya. Babu hanzari, babu wani gudu, babu wani tashi faɗi da za a yi, za a lallaba abin. Saboda magana ta gaskiya ne shine ko idan har ba su da tabbacin zai murza leda a tsakiyar mako wasan da United za ta murza a gasar Europa, to babu amfanin ya buga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa da Southampton. Dan idan ka dubi raunin nasa ma tun a farin farko, wannan rauni da ya samu ana ƙwallo ne fa shi kaɗansa kawai sai ya zauna. Ba abin da ya faru, kawai shi kaɗai sai ya faɗi shikenan. Ya samu rauni da aka bincika. Wani wannan rauni za ka yi tsammanin ma kai wannan kan bayan wasa ɗaya biyu ma dai ko kuma wasan gaba ma a wasannin share fage na tunkaran kakan wasan ya kamata a ce ɗan wasan ya samu nasarar taka wannan wasa. Amma ba a samu haka ba saboda raunin nasa ya zo da muni ƙwarai da gaske, duk da cewa ba wani abin kirki ne faru da shi kuma samu wannan rauni ba. To shi yasa dole a halin yanzu su lallaba abin ya zama na cewa babu hanzari, a tafi a hankali a hankali a nutsa. Idan ɗan wasan ya murmure sai ya da kai tsaye ya ci gaba da murzali da kuma babu maganar hanzari saboda Joshua Zirkzee yana ƙoƙari. Zirkzee yana ƙoƙari, ya zura ƙwallo a ragar Fulham, ya taka kokarinsa sosai a karawa da Brighton, rashin sa'a yasa bai samu ƙwallonsa ba. Liverpool kuma ba shi kaɗai ba ne, kowa da kowa ne, jiki suka ji gabaki ɗaya, jiki magayi ƙwarai ku da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai a sansanin Manchester United kafin mu tsallake dole mu dubi rahotanni da suke fitowa kan ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro da Marcus Rashford. Kasan Casemiro yanzu ana shirin dawowa, to an bayyana cewa a halin yanzu yawa 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suna ganin cewa ɗan wasan rawar gani da yake fuskantar ƙalubale wajen taka ta a cikin ƙungiyar. Abin da yake tallafa masa kuma abin da yake sa yake irin wannan gwagwarmaya a cikin sansanin United shine rashin rawa da ƙungiyar gabaki ɗaya jimilla take takawa.
Shine aka bayyana wai 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United da suke ganin cewa abin da yake faruwa kenan da Casemiro ba iya ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma bai saka hannu akan kontragi a cikin ƙungiyar a shekararsa ta biyu yayi fafutukar neman fafata gasar cin kofin zakaru ba. To zuwan sa tun farko United tana gasar cin kofin zakaru ne tsakani da Allah. Kakan wasan ta na farko United ba ta gasar zakaru. Kakan wasa ta biyu ne suka koma gasar zakarin tare da Casemiro. Duk ya san wannan abin, ya kamata a ce da tsammanin waɗannan bayanan. Kai ni bayanin ne ma gabaki ɗaya bai wani kwanta min na cewa daga ɗakin canja ka na United wannan bayanin ke fitowa ba. Maganar gaskiya kenan. Saboda tun farko bai zo United tana gasar zakaru ba. Abu na biyu kuma shine kakan wasa na biyu sun buga, amma ko a nan ya san cewa ba su da tabbacin lashe wannan gasa. Ba ko ina ba ne Madrid ya sani. Madrid ne ko suna gwagwarmaya ko ba sa yi kake tsammanin za su ci gasar zakaru, za su kuma buga ta yadda ake tsammani. Ai za mu je bayani da Cristiano Ronaldo yi. Za ka ji bayanin ƙwarai da gaske dai dangane da ƙungiyar shi da ya yau ya ga gobe yana shirin ganin jibi a harkar ƙwallon kafa. To mu ajiye waɗannan bayani a sansanin Manchester United, amma ƙwarai da gaske na ga magoya bayan Manchester United ana ta tafka muhawara dangane da bayanai da Marcus Rashford yake ta wallafa kwanakin baya bayan nan a shafinsa na Instagram. Wasu suna bayyana gamsuwarsu na cewar kamar zai ƙoƙari da shi yasa yake ta wannan bayani, wasu kuma suna bayyana cewar duk aikin banza ne ya zo yi ta a filin wasa. Ni ma na faɗa, ya zo yi a filin wasa, ba ni buƙatar wani hayaniya a shafin Instagram. Ba na son hayaniya ka je ka samu manema labarai kai ta surutu, wannan zancen banza ne. A saka ƙwallo a filin wasa a buga leda kawai shine. Ehe, Gambo Umar, ina ga maka kana ta turo bayanai, kana ta turo bayanai, in ba a filin wasa aka taka wasa ba fa duk shiririta ne kawai. Yawwa, shi yasa wani lokaci ba ruwana da bayani da haba malam, shi yana ta saka bayanansa, yana atisaye, yana ta buga ƙwallo, yana waye yana waye a wannan hutun wasannin ƙasashen saboda ƙasar Ingila bata kira shi ba. To ya zo United yayi, in dai har yi a United mun yadda cewa eh ƙwarai da gaske shi dan wasa ne wanda dole a jinjina masa. Kuma bayani shine mun sani ranar Asabar Rashford zai fara wasa a karar Southampton. Maganar gaskiya kenan, zai buga. Mun kai ka sani, ni ma na sani, tsakani da Allah kenan. To in har bai da kan gane sa ba, matsalolin zira ƙwallo United haka za su ci gaba da tafiya, saboda Ten Hag ba shi da wani shiri ko na minti guda na ajiye Marcus Rashford. Kawai shine Allah dai ya kyauta labarin, kawai shine abin da za mu ci a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A ɗaya ɓangaren birnin Manchester, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ka ji bayani na cewar ai Nathan Ake ya samu rauni, kuma wallahi rangaranga aka ɗauke shi a makara aka yadda shi. Amma ni na fi so ma in ga ka fita a rangaranga a makaran, in ka taka da kafan ka fi matsala wani lokaci, in dai ba karaya mutum ya bin an fita da shi a makara mai yana wuya daɗe. Yawwa, yana wuya, mun daɗe muna kallon ƙwallon da duk mun san waɗannan abubuwa. Za ku gani ɗan yaro, amma na kalli ƙwallo ba ina kan kallo ba. Bayani guda ɗaya shine a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, na yi maganar ƙasar Ingila amma ban yi maganar jaga ƙwallon da Grealish yake buga ƙasar Ingila ne shi da wannan Rico Lewis ɗin. A ranar Rico Lewis ɗin nan mai ne. Pep ya san me yake girka da wannan yaro, billahi kada ka ga gashi dukuzum a kansa, yaron ya san me yake. Gashin bai hana kwakwalwar ta ɗauki bayanin da mai horaswa Pep Guardiola ke bashi daga lokaci zuwa lokaci ban na gaya maka. A radu akwai ƙwallo akan wannan yaron 100% na gaya maka a halin yanzu. Kai mu ajiye waɗannan bayanai mu je ƙasar Sifaniya mu karkare bayanan kuma a nan a halin yanzu, saboda fa tabbas akwai bayanai. Farcin ɗaya daga cikin mahukunta a ƙungiyar ta Barcelona a shekarun da suka gabata, Victor Font, raunin ɗan wasa menene sunansa Frenkie de Jong, duka a sansanin Real Madrid ma akwai kalaman Cristiano Ronaldo da raunukan 'yan wasa. To mu tsinduma mana tun da mun zo ƙasar Sifaniya a halin yanzu. Mu faro ta daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, saboda bayanai sun nuna cewa mu fara daga maganar raunukan 'yan wasa. Dan wasa Dani Olmo a shirye yake domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona zai iya. Abinda bayanai suka tabbatar kenan a halin yanzu. Magoya baya sai su kwantar da hankali su Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria, su shugaban magoya baya bana su Babai Feda da suke nan sun kasa kunne, Harisu mai Barcelona, yaro mai zamani, duka ina kallon su, Sani na kowa, Muhammad Maro, ana ta tafka muhawara kaman ba sa gajiya. Habib Ketu ne dai ban sanya aka ba shiga ciki ana fafutuka tare da shi ba, amma kare damu shi ma na san lokaci ne yanzu an da ai yanzu kan daga Laraba ta zo da ma ka san an sallama maganar wasannin ƙasashe, kungiyoyi ne za a mai da hankali akai. Shi yasa bayanai ma suka karu a daidai wannan lokaci dangane da waɗannan jerin kungiyoyi. To Frenkie de Jong fa ina aka kwana dangane da rauninsa a halin yanzu? Bayani shine likitoci sun ƙara jaddada cewa ɗan wasan yana buƙatar a yi mai tiyata. Frenkie de Jong baya so a masa tiyata a halin yanzu. Victor Font wanda ya kasance mutum ne wanda ya ƙware Wajen girgiza abubuwa in kwanciyar hankali yawa a sansanin Barcelona, Victor Font shine mutumin da yake fitowa ya ɗan tashi wuta, sai Nura Wailare sai su ji daɗi. Saboda su dama wuta suke so a tasa a cikin sansanin ƙungiyar, dan ba su gamsu da rawar da mutane daban-daban suke taka ba, musamman mahukunta a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ya ce sun haɗu da Frenkie de Jong a 'yan kwanakin da suka gabata. Frenkie baya so a masa tiyatar nan, ya ga masa baya so a masa wannan tiyata kai tsaye. To wannan wani saƙo yake isarwa? Saƙon da muka sani na cewar tabbas akwai matsala a cikin sansanin ƙungiyar, musamman kan lamarin da ya shafi shugaban ƙungiyar ta Barcelona wato Joan Laporta da kuma ɓangarori daban-daban a halin yanzu idan ka dubi lissafin yadda yake. Victor Font ya fara bayani dangane da ɗan wasa Nico Williams a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Saboda ya bayyana cewar a farkon wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yanke hukunci na cewar tabbas za ta yi yunƙuri na ganin ta cefano ɗan wasa Nico Williams a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma ya yi alkawari tare da yin bayani na cewar kai tsaye ya fito ya yi bayani na cewar Barcelona za ta yi yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa. Sai a ƙarshen kasuwan kuma yake an ƙarƙare ta da maganar cewa ba sa so su yi magana dangane da ɗan wasan da ba na ƙungiyarsu ba. Kuma haka abin ya faru, maganar gaskiya kenan da shi shugaban ƙungiyar Joan Laporta da kuma wannan ɗan wasa wato Nico Williams. Kuma maganar gaskiya, in dai har za mu yi la'akari da abin da muka gani da idon mu kuma muka ji a cikin sansanin Barcelona kan lamarin musamman Dani Olmo da suka cefano, to ya tabbata cewa ƙwarai Nico Williams ya ki zuwa Barcelona ne saboda wannan magana na rajistan 'yan wasa, tsakani da Allah kenan. In har za mu ɗauki misali a cikin sansanin ƙungiyar kenan. To wannan bayani na Victor Font tabbas tana kan matakin da ya dace. Shi kuma bai ɓata lokaci ba, ka san halin mutumin naka. Kai tsaye ya ce masa to fa maganar gaskiya shine lokaci ya da ya kamata a sake sabon zaɓe a kada ƙuri'a a shekara ta 2025 kawai. Saboda su sun gaji. Ya ce akwai mutane da dama wanda suka jefa ƙuri'a wa Joan Laporta, amma maganar gaskiya shine ba su ji daɗi ba saboda bai taka rawar da suke tsammani ba, kuma a halin yanzu sun gaji da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Don haka a shekara ta 2025 kawai a kira zaɓe, a zo a kada ƙuri'a, a san kuma yadda za a yi da Joan Laporta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yasa na gaya maka mutumin baya wasa. Yawwa, kawai shi damuwarsa shine a girgiza wurare. Yawwa, ya ce wai mutanen da suka yi wannan zaɓen a wancan lokacin yanzu su kansu ba su da imanin cewa Joan Laporta zai iya farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga cikin ƙalubalen da take da shi a halin yanzu. To, za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance kawai shine. Yawwa, za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a daidai lokacin da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona da manya-manyan su musamman su ne wato Robert Lewandowski, Jules Kounde da sauran jerin manya-manyan 'yan wasan har shi karan kansa Dani Olmo wanda ya dawo suke yunkuri na ganin cewa sun da atisaye a ranar Alhamis a sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Har da malami ne ma matashin ɗan wasa wanda yake ci gaba da taka rawa tare da kafa tarihi daga sassa daban-daban a halin yanzu a duniyar ƙwallon kafa, wanda tabbas Victor Font ya tabbatar da cewa lokaci yayi da Barcelona za ta yi amfani da dukkan abin da take da shi domin wannan ɗan wasa ya taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa, kuma su tabbatar da cewa ya zama ɗan wasan da a tarihin Barcelona ba a taɓa yin irinsa ba saboda irin abubuwan da yake nuna a halin yanzu na rawar gani da yake taka a duniyar ƙwallon kafa. Kaji bayanin Victor Font, ɗaya daga cikin tsaffin mahukunta a cikin ƙungiyar ta Barcelona. A kira zaɓe 2025 a kada ƙuri'a don gaskiya. Yawa, magana ta gaskiya shine bayanin Victor Font da ya mafi akasarin su gaskiya ne, amma bayanin shine to ko da yake ka san shugabancin ne kowa da irin yanayin yadda yake kallon abubuwa, kuma tun da shi Victor Font ya shugabancin shi ya san me yake gani kuma ya san menene matsalar, kuma shi Joan Laporta ma ya san menene matsalar, watakila baya yin abin da ya dace domin ganin cewa ya sha kan damuwar ne kai tsaye gaba ki ɗaya. Amma rawa guda ɗaya da wato Joan Laporta ke taka halin yanzu da ba mai saba ce komai ba sai dai mai ba masa shine dangane da filin wasa na Camp Nou. Dan bayani na gaskiya shine an ce kafin ƙarshen wannan shekaran Barcelona tana sa ran cewar za filin wasan za a da fafata wasanni a cikin sa, kuma zai karɓa kuncin mutum 64,000 domin ganin cewar an da an fafata wasanni, saboda komai yana tafiya yadda aka tsara dangane da wannan filin wasa ƙwarai da gaske. Dama matsalar ta fi kamari wajen harkar ƙwallon kafa, amma kasuwanci kam ba damuwa ba ne, suna ƙoƙari na ganin cewa an samu wasu 'yan kuɗaɗen shiga a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. A daidai lokacin da Victor Font da ya nasa jawabin, shi ma Deco sai kawai ya fito. Yawwa, kamar sun shirya abin da ina ga suna jira Font ya gama nasa sai Deco ya mai da martani. Kusan kuma abin da yake nan shi ya yaba wa Hansi Flick ne kawai.
Bai mai da hankalinsa kan wasu matsaloli ba, ya ce kai tsaye Barcelona abin da ta sa a gaba a halin yanzu a wannan kakar shine tana neman nasara, kuma wasannin ta na farko da ta taka tabbas waɗannan wasanni sun tabbatar da duniya cewa akwai abin da ta kudura a ranta shine ta nemi wannan nasara kawai a halin yanzu a wannan kakar. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci dole ne a jinjina Hansi Flick, wanda mun ga Hansi Flick ya ce shi ba kashi kaɗai ke son yabo ba, kowa da kowa ke so a yaba, kuma ya jaddada wannan bayani a Ghana da suka yi da manyan masu horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a wani biki da suka yi na shan ruwa a cikin sansanin ƙungiyar a daidai lokacin da ake shirin tunkarar wasannin da ke tafi a gaban jerin kungiyoyi daban-daban a wannan kakar bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe. Ya jinjina wa Hansi Flick, ya jinjina masa saboda aikin da ya jinjina masa dangane da rawar da ya taka a kasuwar da ta gabata, kuma ya ce tabbas suna da tawagar 'yan wasa wanda za su tallafa musu kai ga tudun mun tsira a wannan kakan wasa ƙwarai da gaske. Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mashahurin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da ƙasar Portugal, a halin yanzu tsohon fitacce a Juventus tare da Manchester United, ya bayyana cewa Lamine Yamal nan da wasu 'yan shekaru zai lashe kyautar Ballon d'Or. Dan farko sai da ya magana dangane da Erling Braut Haaland, Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Rio Ferdinand ya ce Vinicius Junior, Ronaldo sai ke har da Lamine Yamal. Tsohon ɗan wasan Madrid ne fa, amma shi ma yanzu ya ranta hannu akan bayanin da muke na cewa wannan yara fitacce ne kuma mashahuri ne wanda nan da wasu 'yan shekaru za a yi da gaske kafin a taka masa birki. Yanzu ma wake taka masa birki shi wa ma ya san ina birki yake da zai iya takawa? Shine tambayan kawai. Ko ka taka masa, ka ga Shaw na Manchester a gasar Euro wasan ƙarshe, Shaw ya kulle shi, amma da aka dawo daga hutun rabin lokaci da suka jirkita filin, yaron kawai sai nemo yadda aka yi ba da tikitin sallama kawai, ya fara takardar sallama wani ko sai ga ƙwallo a zare, shikenan sun ci wasan fa, an wuce wajen kawai an gama. To su Shaw ma suka gagara, Mendy ma a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin nan ya gama ƙoƙarin sa, a ƙarshe Lamine Yamal ya lashe gwarzon ɗan wasa a karawa. Kamanta idan ka iya ne ka iya kawai da shi da kini a halin yanzu. Ronaldo kuma ya saka mana hannu. Messi kan tun da ya masa wanka mun san ma ya zai zama dama. To sai kuma menene rage a halin yanzu? Ba jiya bayanin Lamine Yamal a sansanin Barcelona, maraba kafa Barcelona da Real Madrid, tabbas akwai bayani kan dan wasa Cristiano Ronaldo dai dangane da wannan ƙungiya. Ronaldo a kullum abin da ya gagara ɓoyewa a cikin zuciyarsa kuma yake faɗa a bakinsa shine san da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ne wanda yake santa har yanzu, kuma tabbas ƙungiya ne wanda a duniya baya kamar sa. Ya ji daɗin rawar da ya taka ƙungiyar, kuma ya ce tun kafin ma ya je Real Madrid ya samu tabbaci a cikin zuciyarsa na cewa tabbas ɗan wasa ne shi wanda zai taka rawa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da ya dangana ƙungiyar. Ronaldo ya ba da tabbacin cewa Mbappe zai murza leda kuma zai taka rawa na gani in faɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Saboda Real Madrid ƙungiya ne wanda duk duniya ba kamar ta a cewar Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya bayyana cewa tabbas mutane da dama suna magana dangane da sa'a da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take da shi a duniyar ƙwallon kafa. Amma ya ce ba sa'a ba ne, musamman idan aka zo ga maganar lashe gasar cin kofin zakaru. Yace kawai akwai wani abu da suke ɗauke da shi ne wanda duk duniya babu wata ƙungiya da take ɗauke da irin wannan abu a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Saboda ya ce a duk lokutan da suka tsinci kansa a manya-manyan lokuta masu muhimmanci, damuwarsu shine su taka rawar gani. Su taka rawar gani. Ya bayyana cewa wannan abu babu wata ƙungiya, kasu Ronaldo ya je ƙungiyoyi daban-daban ya yi ƙwallo. Shi da kansa ya ce babu wata ƙungiya da take ɗauke da irin wannan abu. Kar ka manta lokaci mafi nasara a tarihin Manchester United, Ronaldo ya buga ƙwallo a wannan lokacin. A Juventus ne dai ya je 'yan wasan sun zo ƙarshe a matakin takarwa don sun lashe gasar cin kofin Serie A 10 a jere kafin zuwan Cristiano Ronaldo. Dama 'yan wasan sun riga sun tsufa, ina ga sun ci 7 ne yazo aka ci 2 da shi ne ko sun ci 8 ne yazo aka ci 2 da shi, wani abu makamancin haka ne. To tun da ya gaya maka haka ka manta kawai, shi ya san me gani. Kwarai ko da gaske har Messi ma akwai matakin da ya amince cewa duk duniya baya ƙungiya irin Real Madrid, shi da kansa ya ba da wannan kalamin. To amma da ni na faɗa sai ya ce ai dama ina goyon bayan su. To sai ai ta yi ai yanzu kam ga dai manya-manyan 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo tabbas suna ba da wannan ba'asi a halin yanzu. Kuma kullum magana shine Madrid sa'a suka yi ko kuma alƙalin wasa ya kwafsa ko na su dai ba su taɓa lashe kofi dama a matakin sun yi nasara wai da gaske da gaske irawarsu da suka taka da iyawansu ne ba su kofi ba. To Ronaldo dai ya bayyana cewa a halin yanzu tabbas rawar da ya taka wa Real Madrid tare da sanya riga tabbas wannan karramawa ne gare shi a tarihinsa na murzali da ƙwarai da gaske. To Ronaldo mun ji bayaninka. Eh mun ji bayanin ka, ƙungiyar da ba sa nasara sai alƙalin wasa ya taimaka musu ko kuma Idan wato sun yi sa'a kenan, su ba sa cin gobe da iyawan zai Madrid, haka kullum ake faɗa. Amma kamanta gasar cin kofin zakaru 15 shida a shekara 10 da suka gabata ne ko 20. Kai sai ka iya zaka iya wannan abin, billahi lazi. Kamanta da wani sa'a ne zai saka ci abu sau 15, sai da iyawa ba akwai sa amma da iyawa. Wallahi sai ka iya kafin ka yi wannan abubuwan yana ga maka. Kai a sassanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu. Real Madrid an bayyana cewa a halin yanzu akwai idanta kan wani matashin ɗan wasa mai shekara 17 a ƙasar Brazil, Victor Reis. Yawwa, ɗan wasa ne wanda yake murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, zai mai gurbin Leny Yoro kenan. Ɗan wasan tuni ya bayyana sha'awarsa da kuma aniyarsa na ganin ya taka rawa tare da murzale da a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai. Dan an bayyana cewa a halin yanzu haka a kudancin Amurka babu ɗan wasa irinsa a duniyar ƙwallo a wannan yanki gabaki ɗaya. Dan an ma riga an bashi wannan wato kambu na cewa duk kudancin Amurka babu ɗan wasa irinsa. Amma ka san da wani kuɗin fansarsa? Euro miliyan 100. Euro miliyan 100 ban ga laifinsa ba. Yawa, tun da kun ƙi sayen euro 50 ko a 70, gashi yanzu kun samu ɗan 100. Sai ku saya, shi kenan. Inda kun yi kasuwar su Rodrigo da su Vini ma daga wannan yankin a kusan irin wannan kuɗin ai. Sai ku biya ku sayi Victories kawai, shi kenan a wuce wajen. Amma mu yi magana dangane da Rodrigo, mun fara bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan ɗan wasa, rawar da ya taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma ya aka yi babu shi a cikin jadawalin kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024. Rodrigo fa a wannan karni na 21 da ake, ka san me ya taka rawa? Dan yana da jimilla ƙwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar guda 99 a wasanni 221 da ya murza. Ƙwallaye 55 kenan da tallafi 38 da ya bayar, wanda a 'yan wasan da aka haifa a wannan ƙarni na 21, Bukayo Saka ne kaɗai ya fi shi irin waɗannan lambobi a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Saboda Saka ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 54, ya zira 59 da kansa, wanda idan kai jimilla yana daga baki ɗaya guda 113. Nawa ne tsakaninsa da Rodrigo ma? Rodrigo yana da 93, in kai 103 kai 130 ne fa kawai a tsakani, ko 20 kai. 20 ne kawai a tsakani. Yawa, in kai 103 kai 113, 20 kenan a tsakaninsu. To shi dai Saka yana cikin wannan jadawali, duk da ba maganar shekara guda muke ba, muna maganar shekarun da suka shafe suna taka rawar gani ne. Amma Rodrigo ka gane cewa yana bada gudunmawa Real Madrid kenan ƙwarai da gaske a 'yan shekarun da suka gabata tun zuwa wannan ƙungiya zuwa yanzu. Ana rena shi ne shi saboda ba shi da irin su abin da su Vini suke da shi a shafukan sada zumunta, mutane da suke tallata su irin su Jude Bellingham. Shi kawai yana komai cikin sauƙi ne na ajiye ta irin hankali ɗin nan, babu daga hankali, babu ga hankali, komai irin a nitsa ake yi. Yau irin su Toni Kroos ne ba ruwansu su, haka yake shi ma. Amma lokaci ya yi tabbas da ya kamata shi ma ya samu mutane wanda za su dinga saka shi a fuskan mutane ana ganin sa saboda gudunmawar da yake bayarwa. Jude Bellingham, Eder Militao da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni an bayyana cewa sun ƙara wuta a halin yanzu a sansanin atisaye domin su murmure kuma su tunkari wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta murza, musamman kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Mendy ya yi atisaye, ɗan wasa Modric ya atisaye, Eduardo Camavinga, Ceballos da kuma ɗan wasa David Alaba babu su a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai ya ishe naka mura nake, bari in je yi bacci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.